Hakikanin gaskiya, wannan maudu'i da aka ɗauko maudu'i ne wanda zai ƙara ma matasa zumma da kuma yanayi na son siyasa ɗin. Saboda kamar yadda ka faɗa ne, duk matasa su ne jigon baya al'umma. Duk abin da ba matashi a ciki, to akwai matsala a cikinsa. Sannan kuma ko da ko fituna ce ta tashi, matasa su suke ruwa da tsaki a kanta. In abin arziki ya tashi, matasan nan dai su suke yi. Saboda ba na iya mantawa 1983, lokacin ma ba mu kai mu yi zaɓe ba, lokacin da ake zaɓe na second tenuwa na Shagari misali, muna kanana. Mun fito mun ga yadda ake fitowar maya, samari su suke komai, suke wasa da motoci, ana guje-guje, ana duk wani abin da ya kamata. A ƙarshe kuma matasan na an ba su dama a wancan lokacin. Duk da dai ba su samu kashi 10 ba ma, amma dai at least sun taka rawa. Sannan kuma daga gwamnatin Obasanjo akwai wani abokin Alhaji Aminu Baba Yara Maude, yana ɗaya daga cikin matashin da ya sa matasa, Obasanjo ya jawo matasa a cikinsu. Ba na manta saboda BBC da suka dinga hira da shi akan abin da ya shafi matasa. Daga nan kuma sai gwamnatin Yar'adua ita ma ta tafi da wani ɓangare na matasa. Daga nan har zuwa Jonathan. So uwa uba da aka zo wurin mulkin Buhari, shi ma ya ce to zai tafi da matasa, har zai ba su ina ga kashi 95 kamar haka, kuma kowa ya gani an tafi da su. So kaga abun fariya ne, abun alfahari ne. Ni kamar ni yanzu akwai abokaina wanda abokaina ne na kud da wanda sun san ni, na san su, mun zauna mun kwana ɗaki ɗaya da su. Yanzu akwai wani vice chairman na Garko Local Government, abokina ne. Akwai dan majalisa na Tudun Wada Kaduna, abokina ne. Akwai sakatare na local government na Zaria, abokina ne. Dukkan su ba shamaki, inda ina son gansu suna zuwa wurina, ina zuwa wurin su, kuma tare a goro maya da dai sauransu. To shi matashi gaskiya wani lokaci ragama ba a ba matasa 100% akan abin da shi shafi ragama, saboda dole sai an tafi da tsofaffin 'yan siyasa. To amma kuma matasa in ba a ba su dama, to gobe kuma wa zai yi al'amarin siyasa? Babu. Saboda akwai gudunmawa da dama da matasa, musamman ma wurin zaɓen. Za ga ai tsofaffin da suna gida, matasan su ne suke yi. To shi yasa ma akwai lokacin da Baba Buhari yake cewa to za mu yi ƙoƙari mu creating wani awareness ko kuma wasu abubuwa da wanda matasa za su samu su shigo cikin al'amuran siyasa, su ma a dama da su. Har ya ɗauki minista ya ba wasu daga cikin matasa da masu ba da shawara akan al'amuran siyasa da tsaro da sauransu, da an ba matasa ciki. To kaga wani abu ne na ci gaba. Sannan kuma ita ma wannan gwamnatin ta yi alƙawari, kuma gashi nan mun gani akwai matasan da confirm suna tare da gwamnati kuma ana tare da su. Sannan kuma akwai a cikin matasa akwai wanda Allah ya ba su fikira da basira ta hangen nesa, wanda wasu manyan ma ba sa yi sakamakon girma da ya same su. Kuma kamar yar in baka manta ba, a Kaduna yake cewa shi da san sa shi ne ya jawo matashi ya ba shi gwamnan nan, har ya jawo wani matashi, in baka manta ba, yanzu shi ne ma deputy gwamna na CBN. Sai Allah kaddara kuma aka dan yi zauna da aka yi magana saboda magana kwarewa. To kuma aka yi magana kwarewa, in matashi bai zo ba, za a yi gobe za a samu kwararren ba. Da aka ce dole sai wanda ya kware, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To a ƙarshe dai gaskiya matasa suna da goyon baya, suna da abin nan mai ake cewa, suna da gudunmawa da suke bayarwa a harkar siyasa. Bangare biyu, da ɓangaren cin zaɓe da ɓangaren abin da ya shafi, ka duba ganin ko bangar siyasa ai matasa ne suke. To da ana ba suna shiga cikin siyasa, wannan bangar siyasa ma ba za su yi ba.
Da ana ba su dama kenan, ana ba su misali in an ci zaɓe.
Da ana ba su dama, da ana ba su dama, wannan bangar siyasa ma ba za su yi ba.
ana ba su
To wanda ya san za a tara su a ce a yi zaɓe da sauransu, a ƙarshe kuma kawai daga tun manya ne, tsofi ne da magidanta da ka gane, kuma gabatan musulmi suke cikin mai ruwa da makaɗi ake cewa a harkar siyasa. To da ma a ce ana ba kamar kashi 25 ɗin da aka ce za a ba su. Yanzu akwai ministoci, misali yanzu kamar Bello El-Rufai, matashi, kaga mun girme shi, amma a majalisa ga wanda suka kai, ga wanda suka haife shi ba sa iya, duk lokacin da aka kawo motion ko plat ko wani abu da aka magana da ya shafi gaba kasa, shi ke ruwa da tsaki. In fact shi kakakin majalisa ba shi ke kira ce to Bello El-Rufai ba shi dama da shi da wani honorable Shagaya ba kamanta. To da haka matasa suna da ruwa da tsaki akan abin siyasa. Ya kamata kuma 'yan siyasa mu su farga su fahimta, ba mu ce a ba su 100% ba, dole ne a kara musu da wanda suka goge a cikin al'amarin domin su ɗan ɗora su akan hanya su gadin ɗinsu.
To, Alhaji Zakari, wasu na ganin kamar cewa wani irin rawa ne su matasan suke takawa idan aka ba su wato jagoranci na wannan, saboda a baya kama an ga cewa duk da ka kawo mana misalin wasu jajirtattu ko kuma masu hazaƙa matasa ne, kuma duk wanda ka ambato, musamman a ce Bello El Rufa'i da sauran matasa wajen guda uku wannan suna cikin wannan tsarin, babu wanda zai ce maka ba sa ƙoƙari ko ba ka san su ko adawa kake da su, dole dai zaka cewa eh suna yi, sai dai ka faɗi wani abu daban. To amma ana ganin kamar wa'anda sauran matasa da in bai manta ba, har matashi an bashi, kamar ana tunanin irin su Yahaya Bello, irin su ministan ya ake ce mata, ina nufin lokacin baya kenan, ministan jin kai da su ga su nan. Wannan duk matasa ne wanda kuma wanda ba su taka wani rawa ba, wanda har ake ganin cewa to ai wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ba za a ba mu matasa ire-iren dama wajen jagoranci ba ko kuma wajen shugabanci, amma za a iya ba su dama a siyasance, wajen bangan siyasa, wajen yaya za a yi a kawo gwamnati. To amma in aka zo kuma wajen tafiyar da mulkin, sai ka ga an ware su baya. To kamar yadda muka sani, an ba ma wasu daga cikin matasa dama, amma damar da aka ba su kamar bai haifar da ɗa mai ido ba. Me za ka yi cewa dangane da wannan? Duk da mun san yanzu kamar yadda ka faɗi su Bello El Rufa'i, mun san ko ina aka ba su suna iya taka wani rawan da za a gani, amma ya kake ganin irin wannan rawar da wasu matasan ba su iya takawa idan an ba su wannan damar?
Wato ka gane ko, Haji Salisu, ka san shi matashi duk lokacin da ya kai matashi, daga wani daga road yake tasowa. Daga shekara 1, 2, 3 har 4, matashi ya fara daga shekara 30 abin da ya sama. Yawa, saboda ita rayuwa ta hankalin ɗan adam, misali matashi ai in ya kai shekara 25, dama ana tunanin to duk suwaye abokansa, daga nan zai fara rayuwa har zuwa shekara 40. To ya danganta da irin tarbiyyar da ya samu, ba tarbiyya ta gida ba, tarbiyya ta siyasa, saboda yawancin matasan nan suna da iyayen gida. Ya danganta yadda iyayen gidan suka mu'amalance su da irin tarbiyyar da suka koya musu ta siyasa.
A siyasance kenan.
A siyasance kenan. Sannan kuma ya danganta da irin matasan. Yanzu misali kamar ka ga ɗan gidan Buhari, kaga dai at least a zahirin gaskiya mun san waye Buhari, ko da yana da kuskure wani wanda Allah ya ɓoye shi, wannan dai shine, amma dai abin da muka sani a zahirin gaskiya shine al'amari na gaskiya da amana. Kaga muna tsammanin kila ɗan shi shi ma tun da ya shiga cikin siyasar yanzu haka. Dan ko shekaran jiya na gansu a Daura sun je gaishe da wani basaraki. Ma ya ce a musu addu'a. To kaga muna mai fata alheri. Sannan kuma ka gane wani abu da shi matashi, dole duk abin da za a yi a duniya, matasan nan su ne manyan gobe. Dole su za su gaji yawa. Sannan kuma shi al'amari da ya shafi kamar misali kamar ministan jin kai da aka ba da kuma wannan Yahaya Bello da kuma da sauransu, ga ya danganta da yanda suka mulki, suka mu'amalanci siyasar. Yanzu kaga Yahaya Bello yana kusa da ni a nan Zanfo, gidan sheki, tun kafin ya shiga gwamnatin aiki. Mutum ne mai kyauta, mutum ne mai yanzu ba na mantawa ta rana ya dawo daga masallaci, wata mata da rake tana da irin rake ɗin nan mai gaba dogaye. Ya fakin ya ce mata, "To ke bai Allah, kina ana cikin ruwa kina tallarci?" Cewa ta iya haka ne. Ya shiro kuɗi mai yawa ya bata, ya ce, "To gashi nan, ki je ki kula da ƴaƴanki." Har wani ya ce, "To in ka bata kuɗin na bakil ka zuwa ƙwace mata." Ce, "To ba damuwa." Ya sa wani da raka ta, ya ce, "To daga yawan Allah da in kin riƙe wannan, Allah ya albarkaci wannan, to kin daina wannan sana'ar ke ciki." Kuma ba shi ba ita kaɗai ba, da yawa ko masu tuti da sauransu yana musu irin wannan abu. To sai dai wani abu kuma da ya shafi canzawa, saboda 'yan siyasan nan canzawa suke gaskiya. Lokacin da kana taka wani matsayi, sai kuma mutum ya canza. Kuma kai ma yanzu misali, yanzu da dama kana ji wasu fita cikin gidan rediyo suna cewa ai wane ya kaza. To da zaran sun kai wani mataki kuma suka ji sun shiru, sun zama irin wancan. To me yasa suke zama? Rashin wannan aƙida. Abin ya zama kuɗi kowa yake so, ba kishi a ciki. Saboda ɗan siyasa na da na baya ba kuɗi ba ne a gaban su, kishin ƙasa ne, me za su yi ma al'ummar su. To wannan rashin kishin da suke gani manyan suna yi, su ma sai su koya, ana yawo da manyan motoci, ana kaza, ana kaza. To shi ma matashi da ya shiga siyasar nan fa, sakamakon wasu suna bin wanda suka taya shi harkar siyasa, ana bin shi, wani ke mun kaza, wani matata ta yau kaza da kaza da kaza da kaza.
Shi kuma ɗan abin da aka bashi, kila chairman na local government ko kuma.